Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fata na alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na dafa'i. Mun zo muku da laƙani na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Maza da mata da kuke ta neman sirri na dafa'i don neman kariya daga kowane irin sharri, to albishirinku, ga sirri na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji, musamman ma 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati manya da manya-manyan 'yan kasuwa, wannan sirri na dafa'i yana da matuƙar muhimmanci a wajenku. Haka zalika mata da kuke yin harkar siyasa ko harka na kasuwanci, wannan sirri na dafa'i yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenku insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na dafa'i, laƙani ne na dafa'i don neman kariya daga sharrukan maƙiya, mahassada, abokanan gaba insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na dafa'i, mujarrabin laƙani ne na dafa'i mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na dafa'i. Dukkan namiji da kake so Allah ya kare ka sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada, sharruka na abokanan gaba, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka samu kariya daga kowane irin sharri. Tun daga kan sharri na mutum, na aljan, na dare, na rana, sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada, sharruka na abokanan gaba. In dai ka yi amfani da wannan sirrin, to Allah zai kiyaye ka dukkan wani sharri. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki tsari daga sharri na mutum, na aljan, na dare, na rana, kina so Allah ya tsare ki sharrukan maƙiya, kina so Allah ya tsare ki sharrukan mahassada, kina so Allah ya tsare ki sharruka na abokanan gaba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu kariya daga kowane irin sharri. Domin wannan sirri, musamman ma irin 'yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnati da manya-manyan 'yan kasuwa, wannan sirri na dafa'i yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenku. Yauwa, duk wannan sirri in dai namiji ɗan siyasa ko ɗan kasuwa ko wani ma'aikacin gwamnati ka yi shi da niyyar Allah ya tsare ka sharrukan maƙiya, mahassada, Allah ya tsare ka abokanan gaba, to insha Allahu babu wani sharri da zai taɓa samun ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske. Haka zalika mace da kike yin harkar siyasa ko kuma kina aikin gwamnati ko kuma 'yar kasuwa ce ke, to wannan sirri na dafa'i yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenki. Domin wannan sirri, dukkan namiji ko mace da yake so Allah ya tsare shi sharri na mutum, na aljan, na dare, na rana, sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada, sharrukan abokanan gaba, to mutum ya yi amfani da wannan sirrin zai samu kariya daga kowane irin sharri insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirrin, musamman ma irin ma'aikatan gwamnati manya da 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa, wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci a wajenku insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri na dafa'i, yanda ake yin sa shine, idan namiji kana so za ka yi wannan sirrin ko idan mace kina so za ki yi wannan sirrin.
To ko mace ko namiji, mutum zai bari ne sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan yayi, to ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to sai mutum ya fesa turare a jikinsa. Bayan mutum ya fesa turaren nan a jikinsa, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Haka namiji zai yi, haka mace za ta yi. To ko mace ko namiji, idan mutum ya yi sallama sai mutum ya istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan mutum ya yi, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya. Ko mace ko namiji, sai mutum ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin." Da niyyar Allah ka tsare ni sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana. Allah ka tsare ni sharrukan maƙiya, Allah ka tsare ni sharrukan abokanan gaba, Allah ka tsare ni sharrukan mahassada. To kullum mutum zai yi wuridinsa 1700 tsawon kwana 9, 1700 tsawon kwana 9. A rana ta 10, yauwa, ana so a samo zabi, zabi kaman guda bakwai haka. Sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirrin dukkan ɗan siyasa ko wani ma'aikacin gwamnati ko ɗan kasuwa ne, har abada ba za ka taɓa ganin wani sharri ya same ka ba.